الله الرحمن الرحيم. ألف لام را. كتاب أنزلناه إليك لتخرج الناس من الظلمات إلى النور، لتخرج الناس من الظلمات إلى النور بإذن ربهم.
على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
عليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Yau ranar Litinin, daren Talata, wanda yau watan Ramadan yana da kwana, yau Litinin ba haka na ce, daren Talata. Watan Ramadan yana da kwana 6, 1440. Kamar yadda na faɗa, yau ranar Litinin, daren Talata, watan Ramadan yana da kwana 6, 1447 hijiriya, kuma yau 23 ga watan biyu, shekara ta 2026 miladiya. Wannan shine majalisinmu na biyar a wannan majalisi mai albarka na unguwar Rogo a birnin Sokoto. Muna cikin Suratu Ibrahim, mun kai ƙarshen aya ta 27. Insha Allah yau za mu tashi aya ta 28. Alam tara ila alladhina baddalu ni'matallah
ألم تر إلى الذين بدلوا نعمة الله كفرا وأحلوا قومهم دار البوار. جهنم يصلونها وبئس القرار.
Allah ya ce: alam tara ila alladhina baddalu ni'matallahi kufran. Yanzu baka yi duba ka kalli wa'anda suka canja ni'imar Allah ta koma butulci da kafirci ba? Wa ahallu qaumahum daral bawar, kuma suka ɗauko mutanensu suka sauke su a daral bawar, a gida na halaka, su ne Ƙuraishawa da waɗanda suka bi su. Ya Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ka yi duba zuwa gare su mana. Allah ya yi musu ni'ima ta hanyar aiko ka a cikinsu. Wannan babbar dama ce da za su iya samu su shiga aljanna, amma wai sai suka canja godiyar ta koma kafircewa da kai, kuma suka batar da mutanensu a madadin su kwaɗaitar da su, su manyan kenan, su kwaɗaitar da ƙananan a gudu tare a tsira tare, amma sai suka zama sanadiyar da su ƙananan su yi biyayya ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. A hallu qaumahum daral bawar, sun kai mutanensu sun baro, sun kai su zuwa gida na halaka. Albawar shine halaka, kamar yadda manya-manyan malaman lugha irin su Raghib al-Asbahani da kuma irin su Ibn Qutayba ad-Dinawari da Ibn Faris a cikin Maqayisul Lugha suka faɗa. Shi yasa a wannan ayar da Allah madaukakin sarki ya faɗi wannan magana ta suranta ni'imar da mutanen Makka suke ciki, Allah ya faɗi wani abu mai kama da wannan a cikin Suratul Nahl: wa daraba Allahu mathalan.
وضرب الله مثلا قرية، وضرب الله مثلا قرية كانت آمنة مطمئنة يأتيها رزقها رغدا من كل مكان فكفرت بأنعم الله فأذاقها الله لباس الجوع والخوف بما كانوا يصنعون.
Walaqad ja'ahum.
ولقد جاءهم رسول منهم فكذبوه، فكذبوه فأخذهم العذاب وهم ظالمون.
Na'am. Allah ya ce, Allah kuma sannan ya buga musu wani misali na wani gari ne. Wannan garin ya kasance amintaccen gari da nutsuwa a cikin garin, shine garin Makka. Arzikinsu yana zuwa musu ta ko'ina a yalwace, amma sai suka fitirce wa ni'imomin da Allah ya musu, sai Allah ya ɗanɗana musu tufafi na yunwa da kuma tsoro saboda abin da suka kasance suna aikatawa na kafircewa da kuma fitircewa Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Da haka ahallu qaumahum daral bawar, mun fassara shi shine daral bawar, gidan halaka. To wannan gidan halaka kamar har yanzu ba a gane me gidan halaka. To sai su malaman tafsiri suka ce a hakan ne za ku fassara ta, sai ku tafi aya ta gaba. Aya ta gaba ita za ta fassara muku me gidan halaka. Sai Allah ya ce jahannama. To daral bawar din da suka kai mutanen su suka baro su shine gidan wutar jahannama. Yaslaunaha, za su zo su shiga wutar da su iyayen gijin manyan kenan da kuma yaran da suka yi biyayya, wanda suka canja a madadin su gode wa Allah sai suka ɗauke godiyar suka kawo butulcewa Allah da kuma kafircewa manzon Allah Sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Wannan shine tafsirin da yawa daga cikin malamai kamar Ibn Jarir al-Tabari, Zamakhshari, Ibn al-Jawzi, Ash-Shawkani da Sa'di, duka sun tafi akan cewa wannan da jahannama ɗin nan da ta zo da wato tana matsayin badal ne na dara. An ce daral bawa, wanne ne daral bawa din? Shine jahannama. Da aka li'irabin su ɗaya da dara. To amma wasu malaman kuma suka ce a'a, a hallu qaumahum daral bawar, daral bawar din shine gidan halakar duniya. Dan haka a nan albawar tana nufin alhalaku fi dunya bil qatl wal khizi, domin da suka ƙi manzan Allah sallallahu alaihi wasallam aka yi ta ɗauki ba da ƙarshe manzan Allah sama ya tattara ya bar musu Makka ya koma Madina. Suka taho aka yi taho mu gama a yaƙin Badar, ƙarshe sai gashi sun ji kunya, an halakar da da yawa daga cikinsu. Domin yaƙin Badar ya gadarwa da mutanen Makka asara, da wuya ka samu wani gida da ya kai ya kawo face sai an ko an kada mai gidan ko an kada babban gidan. Galibi waɗanda aka kashe din za ga su ne breadwinners, su ne wato su da su ake ji a dangoginsu. To kaga sai zama a hallu qawmahum daral bawar, wannan tarihi ma ya tabbatar da haka. Sun je sun janyo wa mutanensu sun kai su sun baro. To kuma har yanzu ba wai a iya mutanen Makka ba, har a yanzu da yawa wasu manyan sukan janyo wa mutanensu asara da kaito a cikin al'amura na rayuwa da kuma al'amura na siyasa da kuma al'amura na addini. Shi yasa biyayya makauniya ana yi wa Allah da manzansa ne kawai, ko an gane ko ba a gane ba. Amma in ya wuce Allah da manzansa, to duk wanda zai so ka bi shi fa sai ka auna. In ba haka ba zai je ya dora ka a keken bera, kuma zai dora ka a mota alfa, kamar yadda ɗan goma ya faɗa, ginanniya mota alfa ko mai saurin kashe Hausawa, Hausawan Najeriya nufin musulmi kenan. To a hannu qaumahum daral bawa, suka je suka kai mutanen su gidan halaka suka baro su, shine suka kai su inda za su wulaƙanta su kaskanta. Wannan ra'ayin kuma shine ra'ayin Ibn Atiyya, Allah ya ji kansa da rahama. Amma magana mafi inganci shine ra'ayin waɗanda suka hada suka ce duka biyu, Ibn Ashur a cikin Tahrir wa Tanwir da Sheikh As-Sa'di a cikin tafsirin Tafsiru At-Taysir, duka sun tafi akan cewa eh, sun kai mutanen su jahannama sun baro su, kuma sun janyo musu kaskanci a duniya. Wa bi'sal qarar, wa bi'sal qarar, lallai tur da matabbata wutar jahannama. Yau a ce inda za ka koma ita ce wutar jahannama, aika wannan waje ya cika tsinannen waje da ya kamata a yi tir da shi, a yi Allah wadare da shi. Na'am.
وجعلوا لله أندادا ليضلوا عن سبيله. قل تمتعوا فإن مصيركم إلى النار.
To sai aka ci gaba da bayanin irin aikin da su waɗanda baddalu ni'matallahi kufran din suke. Aka ce wa ja'alu lillahi andadan, kuma sun ɗauko waɗansu kini da kishiyoyi sai suka liƙa wa Ubangiji su, suka ce ai waɗannan suna yin aikin da Ubangiji yake yi, ma'ana kamar suna kashewa siraya, suna ba da arziki, suna iya hana arziki, suka yi fushi da kai ka shiga cikin damuwa. Wannan shine abin da suka yi. Sai kaga wannan kuma aiki ne na Allah subhanahu wataala. A sakamakon haka kuma sai suka ga ya kamata a bauta musu, a yi musu irin abin da ake wa Allah. In an musu magana ya ce to ai ba za a ce Allah ɗaya, ya kamata a ce ai yana da mataimaka. Aj'al al-alihata ilahan wahida, a ce kawai Allah shi kaɗai ne. Inna hadha la shay'un ujab, wannan abin mamaki ne. Su ma wa'annan din ma na abudu billahi yuqarribuna ila Allah zulfa, kuma su ta dagewa. Amma ka duba a cikin suratu Sad, Allah ya ce wan talaqal mala'u minhum.
وانطلق الملأ منهم أن امشوا واصبروا على آلهتكم.
Hasbuk. Wai almala'u, manyan masu faɗa a jin, in talaka sai suka dinga tafiya suna campaign, minhum daga cikin mutanen Makka. Duk inda aka je aka samu mutane sai a ce imshu wasbiru ala alihati, kai ku ci gaba da bauta, ku yi haƙuri, duk irin yadda Muhammadu zai hana ku kakku bari. Sai Allah ce inna hadha la shay'un
إن هذا لشيء يراد.
Wannan shine abin da ake so, kar ku yadda ku saurari wani wanda zai ce ku daina bauta wa gumaka, ku ci gaba da bautan gumakan. Kaga sun janyo wa mutanen su, sun kai su sun baro su kenan. To Allah subhanahu wataala ke cewa wa ja'alu lillahi andadan liyudillu an sabili, liyudillu an sabilihi, domin su batar da mutane daga tafarkin Allah. Suna so su batar da mutane daga tafarkin Allah, ko an kaddara musu za su yi aikin batar da mutane daga tafarkin Allah. To menene hanyar da za su bi da ita za su batar da mutane? Shine su samu gumaka, da gumakan ne za su ɗauki mutane su kai su zuwa ga hanyar su saba wa hanyar Allah. Sai zama Allah huna lamun ta'lil. Wannan kuma ita ce kira'ar jumhur. Amma Ibn Kathir da Abu Amr da Ruwais an Yaqub su kuma suna karanta liyadillu an sabili, domin su bata daga tafarkin Allah. Sun ɗauki gumaka don su bata daga tafarkin Allah. To yaya za a yi wanda dama ya ɗauki gumaka ko ai dawa a tafarkin Allah yake, haka ne? Sai aka ce to ya me ake nufi kenan liyadillu, dan ya bata? Sai aka ce a abin da ake nufi liyar saka fi dalala, liyazdada dalala, domin ya ƙara batan, ya yi nisa a ciki. Inda yana lamba ɗaya, biyu, uku, yanzu zai kai lamba 10 ko ya kura ma. Sai ya zama allamu huna lamu ta'lil. Wasu kuma suka ce a mu ma haƙura kawai mayar ita lamul aqiba, sai ce wa ja'alu lillahi andadan liyadillu an sabili, sai zama ai aqibatu amrihim, suna ɗaukar gumaka a matsayin kishiyoyin Allah, to ƙarshen al'amarinsu sai ga su sun ɓata, sun bar tafarkin Allah. Da haka idan ka ɗauki lamun nan a matsayin lamun ta'lil bi ma'ana qira'atul jumhur, sai kai tawili da ma'ana liyar saka fi dalalati wal yazdada dalala. Idan kuma ka ɗauke ta a matsayin lamul aqiba, shikenan ka huta, sai zama ƙarshen al'amarin su shine za su zama batattu. Dama wanda duk ya riƙi gunki ko ya riƙawa Allah kishiya, ko a cikin mutane ne kake ganin wannan zai iya yin abin da Allah yake yi, to shikenan mutum kuma ya tafi bata. Ƙarshen al'amarinsa ba wai kowa ya tafi bata ne. Qul tamatta'u, Allah ya ce ka gaya musu ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallama, ku ɗan ji daɗi kaɗan a rayuwarku ta duniya, da lafiyar da Allah ya baku, da damar da Allah ya baku, da ikon da kuke da shi a yanzu. Amma fa duka rayuwar taku dai in kun yi da yawa ku yi 100, ko ba ku taɓa jin daɗin rayuwar duniya a shekara 100 ba. Wanda duk ya shekara 100 To ka kwashe shekara 10 bai san me daɗin rayuwa ba. Sannan a cikin 10n nan ka ƙara wata 10n, duk duniyar da ya samu a shekara 20 zuwa ƙasa ba tasa ba ce a lokacin, ta wani ce, shi ba a ƙasan wani yake, ko babansa ko mariƙinsa ko ma dai waye. Wataƙila daga sanda zai fara sharafi, daga sanda ya kai 20 ne zuwa sama. To kuma duk inda ya haura 60, to duniyar ta fara juyawa, ya zama kuma kama kama za a ci gaba da yi, a tara can, can ya abu, a tara can, can kuma yana ƙara buɗewa. Sai ka ga kenan gaba ɗaya gwangwajewar da jin daɗin inda zai same shi 100% daga shekara 20 ne zuwa shekara 50. Kaga shekara 30 kenan. Shi kuma a shekara 30 ɗin nan galibi idan iko ne ko dukiya ce, to kaddara in ya same ta daga shekara 20 ɗin, a ce ya samu daga shekara 20 ɗin, to in har ta zauna to karuwa take yi. To yana kaiwa 30, da yawa daga cikin abubuwan da ake jin daɗi ya daina jin daɗin su. Kaga mutum hamshakin mai kuɗi, an kai azumi, ga kayayyakin da ake ci masu daɗi, amma sai ce shi yana so a faɗa masa rama, a bashi baƙin shayi kawai. Direba da mai gadi kuma a soya musu kwai, a faffasa kwai, ga kaji nan, ga madara, ga duk abin da suke so. Shi kuma da yake da kuɗin, iyaka ya ce a ɗan yi masa kwaɗo ko taɗu kuke cewa ko ɗatu kai, ɗatu ba taɗu ɗatu. Allah ya saka wa Professor Mansur, shi ya koya min wannan Hausa. Sai a yi wa mutum wani abu, kaga mutum wai yana cin ɗata da yalan bello, a nemo masa ɗorawa irin wacce talakawa ba ruwansu da ita, a yi masa koko kuma a sa siga. Kai, Allah ya iya kawo. Duk ka tafi ka gama zalle-zallenka, kuma kana nan a cikin gidanka Allah ya kama ka. Allah ya jarrabe shi da wata azababbiyar mata masifaffiya, kuma ya kasa sakinta, kuma ya je ta saba wa Allah, shi kuma Allah ya kora waɗansu kaskantattu a cikin bayan Allah su dinga gana masa azaba, suna wulaƙanta shi, kuma haka zai ci gaba da rayuwa. Can yana yi wa Allah, Allah kuma ya sa ana yi masa shi kuma ana. Shi yasa aka ce tamattu'u. At-tamattu shine jin daɗi wanda yake da iyaka. Daga nan ne ma aka samu tamattu'i na hajji, shine mutum ya ɗauki umara kuma da niyyar da ya sauke ta zai yi hajji. To galibi tunda a cikin ashhurul hajji ake ɗaukar umarar, yana sauke umarar zai yi wanka, ya sa turare, ya ci gaba da jin daɗi, amma ba ya gama ba kenan. Da zarar 8 ga wata ta yi, watakila ya isa Makka 6 ga wata, ya sauke umararsa, ya yi aski, ranar 7 ga wata ne kawai jin daɗin nasa. Da an kai 8 ga wata kuma sai sake saka harami. Kaga jin daɗin ɗan kaɗan ne. Shine at-tamattu. Shi yasa da can Larabawa suna da wani aure na al'ada da suke, idan mutum ya bar gida bai sami ɗaukar iyalinsa ko kuyangarsa ba, kuma bai yi aure a wajen ba, to sai ya samu mace wadda ba ta da miji, sai su yi alkawarin zaman tare da kuma mu'amala irin ta auratayya, amma ba mai ɗorewa ba, sai a ba da sadaki gwargwadon zaman da za a yi, sai a kira shi da suna tamattu ko almut'a, saboda yana da lokacin da zai ƙare. Haka zalika idan mutum ya saki matarsa a cikin mutunci, to kafin ta tafi sai ya ɗauko wani kuɗi na musamman wanda daga ranar watakila ba wani alheri na kuɗi da zai ƙara shiga tsakaninsu, sai ya danƙa mata, shi ne ake kiransa mut'atu talaq. Da haka alistimta' jin daɗi ne wanda yake da iyaka. To kamar ana ce musu tamatta'u, ku ji daɗi jin daɗin da yake da iyaka, amma ƙarshe fa inna masirakum ila nar, makomakku ne in an je lahira za a tura ku ne zuwa wuta. Kun ga ba a ce fa inna masirakumun nara ba, kaga za a iya cewa fa inna masirakum annaru. To amma sai aka ce ilan nar saboda ai in za su tafi wutar kora su za a yi, ta kuma korawa tana ɗaukar ila, za a kora su a tasa ƙeya su zuwa wuta.
Allah ya kiyashe mu. Shi yasa Allah madaukakin sarki a cikin surat Yunus yake cewa: qul innal ladhina yaftaruna ala Allahi
قل إن الذين يفترون على الله الكذب لا يفلحون.
Sai Allah ya ce me?
متاع قليل ثم إلينا مرجعهم.
Mata'un fid dunya.
متاع في الدنيا ثم إلينا مرجعهم.
Sai kuma me?
ثم نذيقهم العذاب الشديد بما كانوا يكفرون.
Kaga anan ma haka Allah madaukakin sarki ya faɗa a cikin suratul Zumar: qul tamatta' bi kufrika qalilan.
قل تمتع بكفرك قليلا إنك من أصحاب النار.
Allah ce ka gaya masa shi kafiri, qul tamatta' bi kufrika, ka dan ji daɗi tunda kai kafiri ne, to wannan kafircin naka haɗe da shi ɗin ka ci gaba da jin daɗin rayuwa. Da haka ba wai lallai ne daga mutum ya kafirta Allah zai ɗau rayuwarsa ya kashe shi ba, a'a, ba haka Allah ya. Amma dai innaka min ashabin nar, kai faɗan wuta ne. Shi yasa sai aka yi wata gwaninta, ayar da ta biyo bayan wannan ayar sai aka ce amman huwa qanit.
أمن هو قانت آناء الليل ساجدا وقائما يحذر الآخرة ويرجو رحمة ربه.
Hasbu. Kaga anan da aka ce amman huwa qanitun ana al-layli sajidan wa qa'iman yahdharu al-akhirata wa yarju rahmata rabbi, ba a faɗi ƙarashin bayani. Tunda na an ce qul tamatta' bi kufrika qalilan innaka min ashabin nar, amma wanda yake tsayawa qanitan yana qiyamul layl, sajidan wa qa'iman shine fassarar qanitan, baya sujad tsakanin sujada da ruku'u da tsayuwa, kuma ga karatun Alqur'ani a cikin, yahdharu al-akhirata, yana jin tsoron gararin da za a fuskanta ranar lahira, wa yarju rahmata, haka ne ko? Kuma yana fatan samun rahmar Ubangiji. To wannan shi kuma innaka min ashabil janna. Sai zama wannan amman huwa qanitun ɗinnan fa huwa min ashabil jannati. In kuma makaranta ta da ɗaya kira'a aman huwa qanitun, ya a sai zama ya man huwa qanitun, amma kai da kake tsayuwar dare innaka min ashabil jannati, kai dan aljanna. Allah ya sa muna cikin su. Na'am, qul li ibadi.
قل لعبادي الذين آمنوا يقيموا الصلاة وينفقوا مما رزقناهم سرا
Na'am.
وينفقوا مما رزقناهم سرا وعلانية من قبل أن يأتي يوم لا بيع فيه ولا خلال.
Allah ya ce kul ya Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ka faɗa li ibadiyal ladina amanu, ga bayina waɗanda suka yi imani, muminai kenan, yuqimus salata, su ci gaba da tsaye da sallah, su yi sallah ta wajibi, kuma su yawaita salloli na neman kusanci zuwa ga Allah subhanahu wata'ala. Wa yunfiqu mimma razaqnahum sirran wa alaniyatan, kuma su ci gaba da ciyarwa cikin abin da muka azurta su da shi, sirran idan ta kama su ciyar a ɓoye, wa alaniyatan in ta kama kuma su ciyar a fili. Min qabli an ya'tiya yawmun, kafin wani yini ya zo, shine yinin alkiyama, la bai'un, a lokacin ba abin da zaka bayar na haja a baka kuɗi, ko ka ba da kuɗi ka sai haja, ranar babu cinikayya, wala khilal, ba kuma harkar ƙawance da abokantaka, domin rana ce ta keke da keke, ranar da kowa tasa ta fushe shi. La bai'un, wannan la ce nafiya lil wahda, a qira'ar jumhur kenan. Amma Ibn Kasir da Abu Amr da Yaqub al-Hadrami su ko sun karanta la bai'a fihi wala khilala, ba zancen ba wani ciniki da ka sani, Na sai zama la annafiya lil jins ce, amma duka kitar qira'ataini ala ma'ana, duka qira'o'in guda biyu ne suna mubalaga ne wajen kore ba wani zancen abin da ya shafi harkar cinikayya. Ita cinikayya da abokantaka a duniya ake yi. Shi yasa duk mai son ka yi tsinana maka a duniya, in aka tafi lahira ko kowa ta sa tafi shi. Ba zancen wai cewa to ma haɗu a lahira. A in taimakon ka zai yi maka a nan, in wani abin zai maka ma maka wata hanya ce, dan wani abu zai yanka ya baka, wallahi in aka gama shi kenan magana alfarma kuma ta kare. A ranar in ba wanda Allah ya ba wa damar ceto ba, ba wani wanda zaka gan shi. In ma an ba shi damar ceton, sai an masa list, an ce da wani da wani zaka ce. Ba wai shine kawai zai wayi gari ya ce wani taho, wani taho. To a cikin wannan ayar akwai abin dubawa. Wa yunfiqu mimma razaqnahum, su ciyar daga abin da muka azurta su da shi. Ciyarwa ta wajibi kamar zakka ke ma'ana ba da zakka daga abin da Allah ya azurta mai shi na abin amfanin gona da kuma ma'adanai da suke ƙasa, kamar yadda Allah Maɗaukakin sarki ya ba da umarni, wa mimma akhrajna lakum min al-ard, na wato na zira, shine amfanin gona, da kuma irin abubuwan da ake haƙowa a ƙarƙashin ƙasa kamar irin su kuza da sauran ma'adanai irin duwatsu masu daraja, al-ahjarul karima, prestigious stones, irin wayannan duka ana fitar da zakarsu. Sannan kuma sai dabbobin ni'ima da Allah ya azurta mu da su, a awaki da tumaki da raguna da kuma mazajen awakin, sannan kuma da raƙuma da shanu da taguwa da kuma mazajen shanu. Wayannan ana fitar da zakarsu a bisa tsarin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya koya. Sannan sai kuma ana fitar da zakata zinari da azurfa. Zinare da azurfa idan suka kai nisabi, za a fitar da zakarsu. Ana kiyasin zinare da azurfa, ana ɗaukar kuɗi a yi kiyasin zinare da azurfa. Idan za ka fitar da zinare a matsayin zakka, to sai ya kai nisabi, sai ya kai misali, sai ya kai giram 85, gwargwado yadda Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama ya yi bayani, kuma aka fasalta shi da abin da ake fitarwa a yanzu, naira miliyan 18,414,800. Idan kuma za a fitar da shi ne a bisa kiyasin azurfa, to shi kuma 700,000 ne da ɗan wani abu, bai ƙarasa 800,000 ba. Wanda duk Allah ya azurta shi da wannan, to Allah ya ce wa yunfiqu mimma razaqnahum. Sannan ana fitar da zakka ta kadara, duk wani abu da mutum yake da shi ya mallaka wanda yake juyawa dan ya samu ɗari da kwabo, kowane irin abu ne, in dai wannan abun yana da kima ta kuɗi, yana da monetary value, wannan abin za a fitar masa da zakka. Sai dai abin da Allah ya azurta ka da shi wanda yake na amfanin kanka ne, kamar rumfarka, gidanka, abin hawanka, abin da ka siya ka ajiye saboda 'ya'yanka, ko abin da ka tanada saboda waƙafi ko wani abu makamancin haka, wannan shi baya cikin abin da ya zama tilas a fitar. Shine wa yunfiqu mimma razaqnahum. Akwai kuma nafaqa wacce take ta wajibi ta zakar da kai, wacce ake yin ta a ƙarshen watan Ramadan. A kowane mutum zai ba da sa'i na abincin da za a iya cinsa, wanda kuma za a iya auna shi, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam faɗa ta hadisi Abdullahi dan Umar. To sannan bayan nan akwai nafaka ta tilas wacce ba zakka ba, kamar wanda yake da iyali a ƙarƙashinsa, da duk wanda Allah ya rataya a wuyansa cikin waɗanda yake ciyar da su. Tilas ne mutum ya ciyar da su gwargwadon abin da Allah ya hore masa, kamar da Allah maɗaukacin sarki ya faɗa. To sannan akwai kuma nafaka ta wajibi wacce take ba zakka ba, ba ciyar da iyali ba, kamar ga mutumin da kafara ta hau kansa ko kafarar rantsuwa, fa kafaratu it'amu asharati masaki, zai ciyar da miskinai 100 a 10, wanda wannan tilas ne, da sauran irin abubuwan da ake ɗora wa mutum dole ya ciyar, da kuma wanda ya bakance rantsuwa akan zai ciyar. Wannan Duka yana cikin nafaka ta wajibi. To sai kuma nafaka wacce take ta ya kamata, kamar sadaka, kamar taimako da gudunmawa da kuma kyauta. Wannan duk suna cikin nafakar da Allah Maɗaukakin sarki ya umarni da a yi, wa yunfiqu mimma razaqnahum. To a nan sirran wa alaniyatan, sa iya ciyarwa a ɓoye kuma sa iya ciyarwa a fili. Malamai sun yi saɓani akan to wanne ya fi. Wannan aya ta faɗa wa sirran wa alaniyatan, kuma ayar Suratul Baqara ma, allazina yunfiquna amwalahum bil layli.
الذين ينفقون أموالهم بالليل والنهار سرا وعلانية.
Na'am.
فلهم أجرهم عند ربهم ولا خوف عليهم ولا خوف عليهم ولا هم يحزنون.
Kaga wayannan ayoyin guda biyu suna nuna mana cewa da ciyarwa a fili da kuma a ɓoye duka ɗaya ne. Kuma an ce nafaka ba wai iya abinci ba, kawai ka fitar da kuɗi naka ko kayan kuɗi ko abinci ya tafi zuwa ga wani a bisa tsare-tsaren da muka yi bayani. To sai suka ce tun da wayannan ayoyin guda biyu suka zo da wannan, to ya nuna duk ɗaya ne kenan. To amma suka ce a gaskiya sadaka ko ya tafi. Akwai dalilai da yawa da suke nuna haka. Akwai aya cikin Suratul Baqara, Allah madaukakin sarki yake cewa in
إن تبدوا الصدقات فنعما هي.
Na'am.
وإن تخفوها وتؤتوها الفقراء فهو خير لكم.
Allah ya ce idan kuka bayyanar da sadakar ku, kuka yi ta a bayyane, fa ni'mahi, madalla da itar, Allah ya karɓa kuma Allah yana son. Amma wa in tukhfuha, da za ku ɓoye sadakar, wa tu'tuha al-fuqara, musamman ku ba wa mabukata, fa huwa khairul lakum, ya fi akan ku ba da ita a fili ana gani, ya fi akan ku ba da ita a fili ana gani. Haka aka ce wannan nassi ne karar da yake fifita sadaka ta ɓoye. Sannan ga hadisai na rututu daga Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama, ga kuma ayar nan da take cewa qaulun ma'ruf.
قول معروف ومغفرة خير من صدقة يتبعها أذى.
Allah ya ce ka faɗi magana wacce take babu cutarwa a cikinta, magana sananniya wacce bata saba wa shari'a da al'ada ba. In ita ce ta samu, gwanda ka yi ta akan ka ba da sadakar da za ka cutar da wanda ka bawa. Yanzu mutumin da ka ɗauki sadaka ka bashi, sai da ka nuna wa duniya kuma ka bashi, ai akwai cutarwa a ciki. Sannan Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam a cikin hadisin Abu Huraira wanda Bukhari da Muslim suka rawaito, Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama yake cewa sab'atun yuzilluhumullah yawma la dhilla illa dhillu. Akwai mutane bakwai da Allah zai musu inuwa a ranar da babu wata inuwa sai inuwar Ubangiji. Mazala sai yake cewa imamun adil, wato shugaba wanda yake adali mai kamantawa, wa shabun nasha'a fi ibadatillah, da matashin da iya rayuwarsa bautar Allah yake, bai san wani abu wargi ba, wa rajulun qalbuhu mu'allaqun bil masjid ko bil masajid, da mutumin da zuciyarsa take rataye da san masallaci, da yawan zuwa masallaci da taimakawa masallaci, wa rajulani tahabba fillahi ijtama'a alaihi wa tafarraqa alaihi, da kuma mutane biyu da suka haɗu saboda wata sabga, wata larura dan Allah, kuma har suka rabu ba su saba akan wani abu da Allah baya so. Wa rajulun da'atu imra'atun dhatu mansabin wa jamalin fa qala inni akhafu Allah, da mutumin da mace kyakkyawa mai matsayi ta kira shi dan yayi alfasha da ita, amma ya ce ni ina jin tsoron Allah. Wa rajulun tasaddaqa bi sadaqatin fa akhfaha hatta la ta'lama shimaluhu ma tunfiqu yaminuhu, da mutumin da ya tashi ba da sadaka sai ta a koyi har sai da ta kai hannun sa na hagu ma bai san me hannun dama ya bayar ba. Wa rajulun zakara Allah khaliyan fa fadat aynahu bid-dumu', da kuma mutumin da ya ambaci Allah shi kadai yayi ta kuka, yayi ta kuka saboda tsoron Allah.
Mahallin shahid a nan, tasaddaqa bi sadaqatin fa akhfaha. Kaga wannan hadisin karar ya nuna koyi sadakar ya fi alkhairi. Haka zalika a hadisi ya tabbata a cikin Sunan Tirmidhi daga Anas ɗan Malik, Allah ya ƙara yadda a gare shi, Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama yake cewa wa sadaqatu sirri tudfi'u ghadabar rabb. Mutum yayi sadaka a ɓoye ma, wannan yana sawa yana bice ainihin fushin Ubangiji subhanahu wataala. Sai kaga Allah bai yi fushi da kai ba, kana cikin nutsuwa da kwanciyar hankali, kana bautar Allah yadda ya kamata. Haka Imam Tabarani ya rawaito a cikin Al-Mu'jam daga Abu Umama, Allah ya ƙara yadda a gare shi, yake cewa wata rana mala'ika ya tambayi Ubangiji subhanahu wata'ala da ya ga irin yadda duwatsu suke da girma a cikin halittun Allah, ya ce, ya Ubangiji, a fi khalqika a'zamu min aljibal? Yanzu a cikin halittarka akwai halittar da tafi girman dutse, tafi dutse, ashaddu min aljibal kai? Sai Ubangiji ya ce ƙwarai akwai, ita ce wuta. Mala'ikan ne ce to gaskiya haka ne. Sai ce to ya Ubangiji, a cikin halittarka akwai halittar da tafi tsanani, ta wuta tsanani? Ubangiji ya ce ƙwarai akwai, shine ruwa. Ya ce to ya Ubangiji, a cikin halittarka akwai abin da ya fi ruwa, afuwan dutse? Sai ya ce na'am, shine alhadid, ƙarfe. Ya ce to a cikin halittarka akwai abin da ya fi ƙarfe? Ya ce eh, shine ruwa, wuta kai. Ya ce to a cikin halittarka akwai abin da ya fi wuta? Ya ce ruwa. Sai ya ce to a cikin halittarka akwai abin da ya fi tsanani fiye da ruwa, tunda wuta ta yi wuta, ruwa ne ke kashe ta? Sai Ubangiji ya ce ƙwarai, ita ce iska. Ita kuma iska ita take ɗaukar giragizan, take kora su inda Allah yake so a yi ruwa. Sai ce to ya Ubangiji, a cikin halittarka gaba ɗaya akwai abin da ya fi tsanani fiye da iska? Sai Ubangiji ya ce ƙwarai da gaske, ita ce zuciyar muminin da yake yin sadaka a ɓoye. Kaga wannan yana nuna maka kenan sadaka a ɓoye ta fi alkhairi fiye da yin sadaka. To mahallin niza din a nan shine ba wai ya halatta a yi sadaka a fili ba, a'a, wanne ya fi? La shak, tunda Allah ya ce sirran wa alaniyatan, ya nuna kenan ba laifi a yi a filin. Kuma tunda ya ce billaili wan nahari sirran wa alaniyatan wa yunfiqu mimma razaqnahum sirran wa alaniyatan, wannan ya nuna ba laifi ba ne dan an yi a bayyana. To amma yaushe ne ake yi a bayyane? Sai wasu suka zo suka yi tawfiqi, suka ce to akwai sadakar da take bayyanar da itan shine zai wanke mai yinta, kamar zakka, wanda duk ya san Allah ya yassare maka, to watakila zai iya zuwa yana cikin Ahlus sadaqati, wanda kuma watakila yana cikin wanda ya halatta su zo su tambaya. Idan bai san kayi ba, sai ya zo ya tambaya, watakila in baka bashi ko sai ya munana maka zato. Sai aka ce to ita zakka in ka tashi yin ta, idan ya zanto maslaha taqtadi cewa ka bayar a fili don duniya ta san ka bayar, to daga cikin manufofin zakka akwai tazkiya, wato zakkihim biha, za a wanke mutane a ce wane ya ba da zakkarsa ya fita, mutane su yi maka addu'a. Sai malamai suka ce to wannan za a iya yi. Shi yasa galibi idan za a fitar da zakka ana bayyana cewa za a fitar da zakka, har ma Allah ya azabtar da wa'yansu, kamar yadda ya ba mu labari a cikin Suratu Nun, da suke cewa su la yasrimunnaha musbihina, su za su fita da asusu ba a san sanda za su je su girbe gonarsu ba, har suna cewa
إنا بلوناهم كما بلونا أصحاب الجنة إذ أقسموا ليصرمنها مصبحين ولا يستثنون. فطاف عليها طائف من ربك وهم نائمون. فأصبحت كالصريم. فتنادوا مصبحين أن اغدوا على حرثكم إن كنتم صارمين.
Fantalaqu.
فانطلقوا وهم يتخافتون ألا يدخلنها اليوم عليكم مسكين.
Hasbuka, barakallahu fik. Kun ga a nan sai su fantalaqu, sai suka tafi wajen gonar tasu, wahum yatakhafatuna, suna yin magana ƙasa ƙasa a cikin sirri dan kar a ji su. At-takhafut shine magana ƙasa ƙasa, ko wala tajhar bi salatika wala tukhafit biha, kada ka dinga barin magana ƙasa ƙasa. To yatakhafatuna, suna magana a hankali. Yatakhafatuna bainahum, suna magana ƙasa ƙasa, illa bistum illa. Saboda haka sai Allah ya ce suna cewa Allah ya kulanna al-yawma alaikum miskin, ku rage murya, yau ba wani talaka da zai zo da dare. Wannan kuma abu ta aje a nemi falalar Ubangiji ta arziki. Wa atakum min kulli ma sa'altumu, kuma Allah madaukakin sarki ya ba ku dukkan abin da kuka roƙa. Wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha, da za ku ƙirga ni'imomin da Allah ya muku, ba za ku iya ƙare su, iyakance su ku ce guda kaza ba ne. Innal insana la zalumun kaffar, lalle dan adam mai yawan zalunci ne, baƙin zalunci, mai yawan butulci ne da kafirci. Allah ya masa haka kuma sannan waye zo ya bauta wani Allah, lalle dan adam ya cika zalumun kaffar. Wannan ayat tana buƙatar ɗan ƙarin haske da ƙarin bayani, kuma gashi lokacin da aka iba mana ya taho ƙarshe. Idan muka kutsa cikin bayanin kuma za mu kai lokaci mai tsayi sosai. Da haka za mu kintsa karatun a nan. Abin da muka faɗa daidai Allah ya ba mu ladansa, wanda muka yi kuskure kuma Allah ya fi mana. Allah maɗaukakin sarki ya nuna mana gaskiya ya ba mu ikon binta, Allah ya nuna mana ƙarya ya ba mu ikon guje mata. اللهم أنت أمرتنا بدعائك ووعدتنا بإجابتك، فقد دعوناك كما أمرتنا فأجبنا كما وعدتنا يا ذا الجلال والإكرام. نعوذ بكلمات الله التامات التي لا يجاوزهن بر ولا فاجر من شر ما خلق وذرأ وبرأ، ومن شر ما ينزل من السماء، ومن شر ما يعرج فيها، ومن شر ما ذرأ في الأرض، ومن شر ما يخرج منها، ومن شر فتن الليل والنهار، ومن شر كل طارق إلا طارقا يطرق بخير يا رحمن. اللهم إنا نعوذ برضاك من سخطك، وبمعافاتك من عقوبتك، وبك منك لا نحصي ثناء عليك أنت كما أثنيت على نفسك. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم إنا نسألك الجنة وما قرب إليها من قول وعمل، ونعوذ بك من النار وما قرب إليها من قول وعمل. Allah, muna roƙonka ka biya mana buƙatunmu. Allah, ka share mana hawayenmu. Allah, ka suturta mu. Allah, ka yi mana sutura. Allah, ka dube mu. Allah, ka raba mu da dukkan abin da ya fi ƙarfinmu. Allah, duka abin da ba za mu iya ba, Allah ka iya mana. ‘Yan uwa da suke ba mu saƙonni na addu'a, Allah ka san su, ka san buƙatunsu, mazansu da matansu, na nesansu da na kusansu, wanda muka sani da waɗanda ba mu sani ba. Allah ka biya mana buƙatunmu baki ɗaya tare da su. Allah ka biya mana buƙatunmu baki ɗaya tare da su. اللهم لا تدع لنا ذنبا إلا غفرته، ولا هما إلا فرجته، ولا دينا إلا قضيته، ولا مريضا إلا شفيته، ولا عدوا إلا كفيته، ولا مبتلى إلا عافيته، ولا ذنبا إلا غفرته، ولا عورة إلا سترته، ولا حاجة من حوائج الدنيا هي لك رضا ولنا فيها صلاح إلا أعنتنا على قضائها بيسر منك ورحمة يا أرحم الراحمين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.